Abu na farko da za ku fara yi, na ajiye muku link na wannan scholarship ɗin a comment da sauran social media handles, ko kuma ku min magana ta wannan number domin na tura muku. Kai tsaye kuna danna wannan link, zai kai ku inda za ku cika. Yanda ake cikawa abu ne mai sauƙi, ba shi da wahala. Abu na farko da za ku fara yi idan kun zo nan, za ku rubuta sunanku. Bayan ku rubuta sunanku, sai ku sa email address naku. Ana so ku sa sunanku da email address naku correct, yadda ba za a samu matsala da ku ba. Wurin email, sai ku sa email ɗinku wanda idan an tuntuɓe ku za a same ku. Active email suke so, ba wai email da za ka yi amfani da shi wannan ba, ba ka active da shi ba. Sai ku sa address ɗinku. Bayan kun sa address, sai ku zo ku sa state ɗinku, misali Taraba. Taraba address, misali sai in sa Primary Board, Primary Education Board Jalingo. Local government, a nan sai ku sa sunan local government ɗinku, na sa Jalingo. A nan phone number, sai ku sa number ku shi ma da yake active. Bayan kun sa, sai comment. Comment yana da matuƙar muhimmanci sosai a waɗannan abubuwa da kuke gani, a abubuwan da ake buƙata. Abun da ake so a sa a comment shine, misali bari in nuna muku, gashi nan na yi crafting ɗin shi, na yi saving a WhatsApp. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan, this scholarship, bari in kwafe shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta "This scholarship will greatly help me prepare well for JAMB and achieve my educational goals." Sannan a nan sai ku rubuta, sai ku gode wa sponsor ɗin. "I sincerely thank the sponsor, Alhaji Dr. Salim Ilyasu Goje, for this opportunity." So a nan bayan kun rubuta, so kar ku rubuta wannan President Taraba Youth. Wannan kawai ni as a president ne na rubuta, ina ba wa mutanenmu na Taraba Youth examples ne yadda za su yi amfani da shi, shi yasa. So bayan kun gama wannan abun, sai ku zo ku danna wannan alama ta submit ɗin. Daga nan zai yi submitting, zai tafi. Duk wani requirement, duk wani abu da ya tashi za ku ji su. Wannan shine yadda ake cikawa kamar da kuke gani, gashi nan, Ɗan Mama Smart Homes Ltd, Salim Ilyas, Dr. Salim Ilyasu Goje, JAMB Scholarship Notice. So wannan ya riga ya tafi. Da zaran kun yi haka, kun riga kun cika. Saura ku jira feedback daga management na Alhaji Dr. Salim Ilyasu Goje. A video na gaba za mu koya muku yanda ake rubuta JAMB a kwamfuta step by step, daga yanda ake sa registration number da yanda ake answer questions da keyboard shortcut keys da ake amfani da su. Wannan duka abubuwa da muke yi, Alhaji Dr. Salim Ilyasu Goje shi ya ɗauki nauyin kawo muku waɗannan bidiyo. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna.